Kaga yanzu kamar yadda kuke cewa wajibi ne kuka kawo ra'ayin shi Ibn Taymiyya. Kaga a yau wanda yake rayuwa a wannan zamani zai fahimci ma'anan me kake so ka faɗa akan cewa waliyul amri a addini wajibi ne. Ya fi addini ma in baya zaunuwa kuka ce ko in babu shi. Kaga yanzu duk wahalhal da duniyar musulunci take sha yau, menene ya janyo?
Al'ummar musulmi. Kaga saboda menene? Kaga
Babu wanda zai ce mata ta yi guda ɗaya ta yi, ta bari ta bari.
ba wanda ya Da a ce duka al'umma sun zo sun fahimci waliyul amrinsu na gaske, wanda shi zai ɗora su akan kamala ɗin, shi zai bayyana musu addini ɗin.
Ahsantu.
Mun faɗi daga cikin aikin shi akwai menene? Kafa gwamnati. Saboda haka ko bai kafa ba, abubuwan da suka shafi siyasa zai zama menene? Shi zai rinka cewa ga abin da za ku yi saboda ya dace da menene? Kaiwa ga kamala. Sannan shi zai aikata abubuwan da za su gan shi a aikace. Idan wani abu ne na siyasa ba a fahimce shi ba, akwai buƙatar a aikata shi a aikace, zai zama cewa menene? Ya zo ya aikata. Saboda rayuwar mu gabaki ɗai, kamar yadda shi Imam Ali alaihi salam yake cewa ku shirya, an riga an yi kira, mun shirya ko ba mu shirya ba, muna akan menene?
Salamullahi.
Tafiya ɗin.
Dole.
So kaga akwai buƙatar rayuwar mu gabaki ɗaya a cikin tafiyar take. Saboda haka mutum ya kama hanyar kaiwa ga kamalar ko bai kama ba, za a wayi gari lokacin da aka bashi wannan duniyar menene? Ya ƙare. Sai ya zama shi bai kai ga zuwa ga menene? Kamalar da ake so ya kai ya zuwa gare ta ba. Wannan a dunkule.
Daga cikin ma'ana kenan ita falalan magana akan ita ulul amri kenan. To, yanzu muna da aya a cikin Alkur'ani tunda kun faɗi ulul amr da take cewa ya ayyuhal ladina amanu, yani a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum, da zuwa ƙarshen aya din. To, shi ulul amr an ambace ta a wannan aya din. To, ko za ku yi mana bayani dangane da ita wannan aya din? Wala Allah za ta iya tana da alaƙa da shi wannan maudu'i na muke Na.
Yawa. Wannan aya ɗin ita ce za ta taimaka mana gurin fahimtar cewa matsayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba Imam Ali da ya kira shi da waliyi a wannan ruwaya ɗin, ba matsayi ne da ya fi ƙarfin hawan kujerar mulki kamar yadda wasu suke ƙoƙarin menene su taƙaita shi ba.
Na.
Cewa Imam Ali alaihi salam yana ɗaya daga cikin ulul amri ɗin da wannan aya ɗin take magana. Kamar yadda ka karanta aya ɗin, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Wannan na farko kira ne. Ati'ullaha, ku yi ma Allah da'a. Yi ma Allah da'a baya da sharaɗi ko ƙaidi. Kila Allah bai ce ku yi min da'a ba a lokacin da na yi magana kaza ba, amma in ya zama magana kaza ba ita na yi ba, kar ku yi min da'a. Idan na ba da umarni kaza, ku yi da'a, amma umarni kaza na ba su, in kun ga dama za ku iya da'a, in kun ga dama menene? Ku bari. A'a, Allah kawai ya ce ku yi mini da'a. Wato menene? A saki. Yake cewa wa ati'ur rasula, sannan ku yi ma manzon Allah da'a. Wannan da'ar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi mishi, irin ta yake nufi a yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ya ce wa ulil amri minkum, da kuma ma'abuta al'amari daga cikinku. Wato su ma'abuta al'amarin mutane ne irinku, su ma ku yi musu da'a irin da'ar da menene? Kuka yi ma Allah Maɗaukakin sarki. Fa in tanaza'tum fi shay'in, in kuka yi jayayya a wani abu, faradduhu ila Allahi war rasul, ku mai da shi zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, zalika khairun wa ahsanu ta'wila.
Ahsanu tawila.
Asali da'a Ta Allah Maɗaukakin sarki ce, shi kaɗai ne za a yi maɗa'a. Amma da ya zama cewa ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nauyin ya ɗauki mutane ya kai su zuwa ga kamala, kuma ya zama a ƙarƙashin wannan aikin akwai ayyuka guda ukun da muka ambata, akwai buƙatar mutane su yi mishi da'a. In ya zama yana so ya ja mutane zuwa ga Allah, yana so su kalle shi a matsayin abin koyi, yana so ya bayyana musu addini, su yi kaza su bar kaza, yana so ya zo ya kafa gwamnati ya tafiyar da al'amuransu saboda su kai ya zuwa ga kamala, yana da buƙatar menene? Da'a. Ba tare da da'a ba bayan da za a yi wannan hadafin ya haƙƙaƙa. Sai Allah yake cewa wannan da'ar tawa da na ce ku yi min ba tare da me yasa ba, ku yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam irin. Sai Allah ya ce wa ulil amri minkum. Wannan da'ar da za ku yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda manzon Allah mutum ne, dokokin da suke gudana akan mutane suna gudana akan shi na cewa menene zai bar duniya. So in ya bar duniya akwai buƙatar a samu wanda zai ci gaba da wannan aiki. Su ne ulul amri daga cikinku. Waɗannan ulul amri, irin wannan da'ar da kuke ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ku yi musu irinta. Wasu malamai sukan kawo iskaliya, hususan mabiya makarantar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah.
Na'am.
Me yasa Allah bai ce a yi ma ulul amri da'a ba, wato ya kawo fi'ilin da ya ce ati'ullah, kaga ya zo ya ce menene?
Wa ati'ur rasula.
Wa ati'ur rasul. Sai ya sake cewa wa ati'u ulul amr. Me yasa bai kawo wa ati'u a nan ba? Wannan kamar a bayanin da na yi zai iya bayyana me yasa. Saboda asali ba su ne masu aikin ba. Asalin mai aikin shine wane ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Manzon Allah.
Sai ya zama su da'a su tana ƙarƙashin menene? Da'ar manzon Allah.
A'a, manzon Allah.
Wato bari in yi dalla dalla, duk da yake na ce a baya za mu dawo mu yi magana a kai.
Na'am.
Kaga bayanin addini, manzon Allah ya riga ya yi bayanin addinin menene? Ya ƙare. Duk wani abu da ake buƙata na addini a bayyana ya bayyana. Aikinsu shine menene? Wannan abin da manzon Allah ya bayyana su bayyana, su riƙe shi kuma su bayyana ma al'umma shi har ya zuwa ga menene?
Su riƙe shi.
Tashin kiyama. Saboda ya zama wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana menene? Ba a canza shi ba. Bari ɗauki misali, mu zo sallah. Yanzu ka kalli al'ummar musulmi, sallah guda nawa ake? Kowa da yanda yake sallar shi. Wani zai menene? Wani ƙabalu yake ko ƙabaru, ya rungume hannuwa, rungume hannuwan shi ma menene?
Duka ƙoƙarin.
Kala kala ne.
Kala kala, ƙwarai kuwa.
Wani kuma menene? Baya rungumewa. Manzon Allah yana cewa ku yi sallah kamar yadda nake sallah. Wace ce sallan manzon Allah? Wacce sallah ce daga cikin sallolin nan ta manzon Allah?
Kana ganin ba duk ya yi su waɗannan sallolin ba ne ba?
La, ai bayan da zai yi.
Kala kala.
Manzon Allah sallah ɗaya yake da ita wadda Allah yake so a yi. Ta yanda yanzu ulul amri su za su zo su gaya mana a irin wannan lokacin wacce ce sallar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kaga ashe shi waliyul amr ba wai zai zo da wani sabon abu ba ne, lala, zai zo ya yi bayyana abin da menene manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana. Saboda haka da'a shi ƙarƙashin da'ar manzon Allah take. Idan ya zama ƙarƙashin da'ar manzon Allah take, babu buƙatar shi ba a zo a ce ku yi mishi da'a, saboda ba yana da wata da'a ba ce da take menene waje da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ta saba wa ta manzon Allah.
Wato shi kamar ci gaba da aikin menene manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake.
Na'am.
Saboda haka babu buƙatar a sake kawo mishi adiyu.
Ati'u.
Sannan larabcin ma ba zai ma yi daɗi ba a yi ta maimaita shi. Allahumma illa ban san wannan wawu ta adafi menene amfaninta da fa'idarta ba. Kaga.
Na'am.
So wannan a dunkule cewa wannan aya ɗin ba tana magana shugaba ne wanda zai ya hau kujerar mulki ba. Wa illa in shugaba ne wanda zai hau kujerar mulki baya da buƙatar ya zama ma'asumi. Yanzu dan mutum yana so ya zama shugaban ƙasa duk a duniyar nan yanzu da muke rayuwa akwai wani shugaban ƙasa ma'asumi? Mutum ya zama shugaban ƙasa yana gudanar da mulki yana da buƙatar ya zama ma'asumi ne? Kaga wannan zai nuna cewa abin da 'yan shi'a suke faɗi a imma ma'asumai ne ba wai suna maganar hawa kujerar mulki ba. Hawan kujerar mulki baya da buƙatar mutum ya zama ma'asumi. Ashe nauyin da ake ba Nauyin da aka ɗaura ma a imma ya wuce hawan menene? Kujerar mulki. Amma mutumin da zai ɗauki mutum ya kai shi zuwa ga kamala yana da buƙatar ya zama ma'asumi. Ya san hanya, ba zai taɓa kuskure a wannan hanyar ba. Ma'asumi shine wanda baya kuskure. In ya zama ga wani zai iya ɗaukar mutum ya kai shi zuwa ga Allah ba tare da kuskure ba, kaɗan wannan mutumin menene? Ma'asumi ne. Amma in ya zama yana kuskure kuma Allah ya ce bi shi ya kai ka gurin Allah maɗaukakin sarki, zai zama cewa akwai menene? Hadafin da Allah yake so a cimma ba zai menene? Ba zai cika ba, saboda zai iya tashi akan menene? Hanyar Allah maɗaukakin sarki. Zai zama hanyar da ya bi ba ita za ta kai mutane zuwa ga menene? Wannan kamalar ba. Wannan a dunkule, idan muka kalli ayar nan ba mu sa ta'assubanci ba. Tsakaninmu da Allah wani abu ne kamar yadda muka faɗi, kamar yadda Shekul Islam ya faɗi, la qiyama lid-dini sai da menene? Wilaya. Illa biha. Akwai buƙatar mu kalli wannan aya ɗin. Allah ya yi ƙaidi a gurin yi mishi ɗa'a? Bai yi ba. Ya yi ƙaidi a gurin wa manzon Allah ɗa'a? Bai yi ba. Ya ce wa ulil amri, duk wannan ɗa'a da za ku yi ma manzon Allah irin ta nake so ku yi ma ma'abuta al'amari. Za mu gano cewa ulil amri ba maganar shugaba take yi ba na hawan kujerar mulki ba.
To afuwan gafarta malam, kaga kuna cewa kamar ita biyayyar da za mu yi wa Allah ta'ala irin ta za mu yi wa manzon Allah, sannan wadda za mu yi wa manzon Allah irin ta za mu yi wa ulil amri. To kaman mai kallo zai ce to ai a cikin wannan aya ba a faɗi wannan magana ba. An ce dai a yi wa Allah biyayya da manzon Allah, amma ba inda aka ce irin ta wadda kai wa Allah ta'ala irin ta za ka yi wa manzon Allah, haka irin wadda kai wa manzon Allah za ka yi wa ulil amri. Duk da dai ba mu kawo ga cewa su waye ulil amri din ba, amma dai kaman ta'assub na mazhaba ko kuma ishkalat, hatta mai masu ɗaliban ilimi ma yana da haƙƙi su tambaya akan wannan. Za mu iya tabbatar da wannan daga ita aya ɗin wannan ko kuwa?
So kaga musamman ma da ya zama kayi maganar ɗalibai, a ƙa'ida ta magana, lokacin da na zo na ce Malam Anas ka girmama malamai, wannan girmamawa da za ka yi ma malami zai iya ɗaukar ma'anoni masu yawa. Zai iya yiwuwa daga cikin girmama malami in ka gan shi ka duka ka ce assalamu alaikum ala gafarta malam. Daga cikin girmama malami in ka gan shi ɗauke da kaya ka ce ala gafarta malam ba nan ɗaukan ma. Daga cikin girmama malami kila in ka gan shi tafe ko kuma ya shigo wani guri kana zaune ka ɗan miƙe tsaye saboda girmamawa. Daga cikin girmama malami wala Allah in yana da buƙatar a so mai wani abu ka yi sauri ka ce ala gafarta malam ba ne. Daga cikin girmamawa zai iya ɗaukar kila in ka san gidan malam akwai buƙatar abu kaza ba sai ya ce a kawo ba ka je menene ka kai. Wannan dai ina kaddarawa ne. Kaga lokacin da na zo na ce ka girmama malami, ya shamile ya haɗe dukkan wannan girmamawa. Idan akwai buƙatar in cire wata girmamawa daga cikin wannan girmamawar, ƙa'ida shine in ce to ka girmama malami amma fa banda in ka ga akwai matsala gidan shi ka kai mishi wani abu. Kaga yanzu menene na cire wannan. Amma in ya zama ban cire ba kuma ina a matsayi na ba da umarni cewa lalle wajibi ne a girmama malami, ƙa'ida shine menene duk wani abu da yake ɗaukar sunan girmamawa wajibi ne menene a yi mamala. Mu kalli wannan ayar. Allah cewa yi adi'ullah, ku yi ma Allah da'a, bai kawo ƙaidi ba banda kaza da kaza ba. Ya ce wa adi'ur rasul, ku yi ma manzan Allah, bai ƙayyade ba. Zai zama da'ar da za a yi ma manzan Allah yanda ta Allah take a sake babu ƙaidi, ta manzan Allah ita ma haka take menene babu ƙaidi. Wala Allah wani ya ce wannan 'yan shi'a ne suke faɗin haka. Wa ya ce dole ulul amri su zama ma'asumai? Wannan bayanin da kuka yi na cewa da'a da za a yi ma Allah subhanahu wa ta'ala da'a ce sakakka, kuma ya yi umarni da a yi ma manzan Allah irin ta da ulul amri da'a sakakka. Akwai wani malami daga cikin malaman sunna da ya ishara da wannan ko babu? A can baya da kuka ce magana akan ulul amri Wani abu ne da addini baya tsayuwa sai da shi. Ba akalla kun kawo zancen Shekul Islam Ibn Taymiyya. Wannan ya bayyana cewa menene ba wani abu ne da yake banta da ku ba. Wannan abin da kuka faɗi yanzu, akwai wani malami da yake faɗin shi ko babu? Daga cikin malaman da suka yi ishara ga wannan haƙiƙa ɗin akwai Alfakharun Razi a cikin tafsirin shi Mafatihul Ghaib. Babu laifi ya zama mun karanta ainihin lafizan da shi Malam Fakharun Razi ya yi amfani da su a gurin tafsirin wannan aya.
Za a haska mana kenan.
Eh, masu kula da abin nan za su Ibarashi.
Sai a haska mana ba.
Malam Fakharun Razi yana cewa annallaha ta'ala amara bi ta'ati ulil amri ala sabilil jazmi. Hakika Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni da a yi ma'ulul amri ɗa'a ala sabilil jazmi, akan hanyar sakakka, wato ba tare da menene ƙaidi ba. Tabbas a yi musu ɗa'a a sake mutlaki. Ya ce fi hadhihi aya, a wannan aya ta ati'ullah wa ati'ur rasul. Wato kaga ba mu kaɗai muka ce Allah yana nufin a yi ma'ulul amri da'a a sake ba. Malam Fakharul Razi ya ce in ka kalli wannan ayar, abinda za ka fahimta a cikinta shine Allah yana so a yi ma'ulul amri da'a a menene sake. Yake cewa wa man amara Allahu bi ta'atihi ala sabilil jazmi wal qat'i la budda an yakuna ma'suman anil khata'i. Yace duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da a yi mishi da'a a sake ba tare da kaidi ko sharaɗi ba, Malam Fakharul Razi ya ce dole ya zama ma'asumi, baya kuskure. Idh law lam yakun ma'suman anil khata'i, saboda idan bai zama ma'asumi ba, ya zama yana kuskure, kana bi taqdiri iqdamihi ala al khata'i. Idan muka kaddara shi ulal amri din yayi wani aiki da ya saba ma shari'a, yayi aiki akan menene kuskure, yakunu qad amara Allahu bi mutaba'atihi. Zai zama har a wannan aikin menene Allah ya umarni a bishi, saboda Allah ya umarni a bishi a sake ba tare da kaidi da sharaɗi ba. In ya zama cewa menene zai yi wani aiki, zai zama cewa ko daidai ya yi ko ba daidai ba, Allah ya ce menene ka bi shi. To in ya zama cewa yana kuskure, zai zama Allah ya umarni da abin menene kuskure. Ya ce saboda haka in ya zama ba ma'asumi ba ne, kuma Allah ya ce a bi shi ba tare da sharaɗi ko ƙaidi ba, zai zama cewa menene in ya zama lokacin da yake akan kuskure, wajibi ne akan mutane menene su yi mishi biyayya akan kuskure ɗin. Fa yakunu zalika amran bi fi'li zalika al-khata'i, sai ya zama Allah yana umarni da ayi menene kuskure.
Kuskure.
Wal khata'u li kaunihi khata'an manhiyun anhu. Shi kuma kuskure a matsayin shi na kuskure wani abu ne da Allah ba zai taba cewa menene a yi biyayya a kan shi ba. Wani abu ne da Allah ya hana. Sai ya zama Allah ya zo ya ce ga wani ka bi shi ba tare da sharaɗi ba. Wannan yana nuna cewa wannan ba zai taɓa yiwa ya kuskure ba. Wa illa in ya zama yana kuskure, zai zama Allah ya yi umarni ka yi kuskure, shi kuma Allah baya umarni da a yi menene kuskure. Malam Fakharul Razi ya ci gaba da cewa fahadha yufdi ila ijtima'il amri wan nahyi fil fi'l al wahid bi'tibari al wahid. In ya zama ba ma'asumi ba, kuma Allah ya ce a bi shi a daidai da ba daidai ba, zai zama Allah ya haɗa umarni da hani a lokaci ɗaya. Ta yaya? Allah ya umarni da kar a yi abin da yake menene ba daidai ba. Yanzu misali, muƙaddara ɗaya daga cikin ulul amr ya ce Malam Anas kashawa ne. Wannan kaga umarnin ulul amri a matsayin misali.
Wannan aya ɗin tana cewa wannan umarnin da ulul amri suka baka wajibi ne ka bi.
Kabi.
Idan muka koma za mu ga Allah yana cewa kar mutum ya kashe rayuwa ba tare da menene? Haƙƙi ba.
Ghairi haqq.
Da wani haƙƙi yanzu za a kashe wannan rayuwar da aka ce ka kashe? Babu wani haƙƙi. Wannan a matsayin ƙaddarawa. Sai mai zama cewa Allah ya hana ka menene? Ka kashe rayuwa ɗin.
Na'am.
A wannan lokacin sai ya zama lokaci ɗaya Allah ya ce wajibi ka kashe, lokaci ɗaya kuma ya ce menene? Haramun ne ka kashe.
Haramun ne ka kashe.
Malam Fakhrur Razi ya ce a wannan lokacin zai zama al'amari ɗaya yana da umarni da menene? Hani. Lokaci ɗaya wajibi ne kai, lokaci ɗaya kuma menene? Haramun.
Haramun ne. Duk daga kuma wajen Allah ta'ala.
Kuma duka daga menene? Gurin Allah. Ya ce wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Wa innahu muhalun, muhalun ne Allah ya haka. Saboda haka lokacin da Allah ya ce mu bi ulal amri ba tare da kaidi da sharadi ba, yana nufin ulal amri menene? Ma'asumi ne. Ba zai taɓa yiwuwa ya faɗi saɓanin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi ba. Ya ce fa thabata, sai ya tabbata annallaha ta'ala amara bi ta'ati ulal amri ala sabilil jazmi. Sai ya tabbata cewa lalle Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni ne da abi ulal amri akan menene? A saki. Wa thabata, kuma ya tabbata anna kullama amara Allah bi da'atihi ala sabilil jazmi wajaba an yakuna ma'suma. Duk wanda Allah ya ce a bi shi ba tare da sharaɗi ko kaidi ba, wajibi ne ya zama menene? Ma'asumi. Fa thabata qat'an. Me natija? Yace sai ya tabbata anna ulil amr al-madhkuri fi hadhihi al-aya labudda an yakuna ma'suma. Ulil amrin da Allah ya faɗi a cikin wannan aya ɗin wajibi ne ya zama menene? Ma'asumi.
Ita ce natijar da shi Malam Fakhrul Razi
Malam menene? Fakhrul Razi. Wannan kamar abin da muka faɗi a baya cewa menene? Ulul amri a nan ya fi ƙarfin menene? Hawan kujerar mulki. Saboda mutum ya zama shugaba baya buƙatar ya zama menene? Ma'asumi. Ta nan zai bayyana cewa 'yan shi'a da suke cewa ma'asumai su zama imamai su zama ma'asumi ba suna magana saboda za su hau kujerar mulki ba ne. Saboda Allah ya ɗaura musu wani aiki ne da yana da buƙatar menene? Mutum ya zama ma'asumi. Kuma abin da manzan Allah, saƙon da hadisin Gadir yake ɗauke da shi shine wannan, cewa ku sani Imam Ali alaihi salam yana daga ciki. Illa wala Allah nan, wala Allah wani zai iya cewa wannan bayanin ma'anar ayar, amma yanzu mu zo mu ɗabbaƙa shi.
Na'am.
Su wane ne ulul amri? Malam Fakhrur Razi bai tsaya a nan ba. Kaga yayi bayanin menene ayar ta kunsa, amma su wane ne waɗannan ulul amri?
Ta kunsa, na'am.
So a nan ne zai bayyana a iya fahimtar shi, shi ga waɗanda za su zama ulul amri.
Su ne ulul amri, na'am.
Thumma naqul, ya ce sanin mu ce
Afuwan mai abin nan, yan uwa, ko za a haska mana wannan rubutu ɗin?
Da Allah a taimaka a haska mana ibara ɗin tashi.
A haska mana wannan abin nan ɗin.
Thumma naqul, Malam Fakhrur Razi ya ce sannan mu ce zalikal ma'asumu imma majmu'ul umma aw ba'dul umma.
Muna ɗan fuskantar matsala ne malam, amma masu kallo suna sauraron ku.
To yake cewa wannan ma'asumi ɗin, tunda mun ce ulul amri dole ya zama ma'asumi, yanzu tambaya za ta taso, su wane ne ulul amri?
Na'am. Na'am.
Mu mun riga mun gama maganar mu, mun ce Imam Ali ne bayan manzon Allah kai tsaye, kuma yana daga cikin abin da hadisin Gadir yake nunawa. Wala Allah nan gaba za mu zo mu tabbatar me yasa muka faɗi haka. Ya ce ko dai mu ce majmu'ul umma, dukan al'umma ce, aw ba'dul umma, ko wasu ne daga cikin al'umma ɗin. Ya ce la ja'iza an yakuna ba'dul umma. Malam Fakhrur Razi ya ce ba zai taɓa yiwa zai zama wasu ne daga cikin al'ummar ba, sai dai su zama menene? Dukan al'umma. Me yasa ba zai yi ba? Ya ce la'anna bayyana, saboda mun yi bayanin annallaha, cewa Allah Maɗaukakin sarki aujaba ta'ata ulil amri fi hadhihi al-aya qat'an. Kar ka ma yi wani shakka cewa tabbas Allah ya wajabta a yi ma menene? Ulil amri da'a. Wa ijabu ta'atihim Sannan wajabcin a yi musu ɗa'a ƙata'an mashruɗin bi kaunina arifina bihim. Da sharaɗi mu san su, su wane ne waɗannan?
Su wane ne?
Amma Allah subhanahu wataala ya ce wajibi ne ku yi ma ulul amri da'a, kuma bai gaya mana ulul amri ba, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Dole ne mu san su.
To dole akwai buƙatar mu san su wane ne. Ya ce ƙadiri na alal wusuli ilaihim, kuma ya zama za mu iya kaiwa ya zuwa menene gare su.
Zuwa gare su.
Ko mun san su, in ya zama ba za mu iya kaiwa gare su ba. Kaga wannan maganar tashi a farko tana nuna cewa ulul amri din dole ya zama kowane lokaci menene akwai su, har ya zama muna iya kaiwa gare su.
Ƙwarai kuwa.
Kaga ashe kowane zamani akwai buƙatar menene ma'asumi da za mu kai ya zuwa gare shi. Yake cewa wal istifadati minhum, kuma ba kawai mu kai gare su ba, ya zama menene muna amfana da su. Ashe kaga nauyin da aka ɗora musu wani nauyi ne da Allah yana so a menene amfana da su. Ya ce wa nahnu na'lamu bid-darura, cewa mu mun sani wannan ba wani shakka, tabbas fi zamanina hadha, a wannan zamanin da yake magana Malam Fakhrur Razi, ajizuna an ma'rifatil imam al-ma'sum. Kaga me ya kira shi?
Imam al-ma'sum.
Wato ulul amri yana magana wane ne? Imami. Ya ce wannan zamanin mu ba mu san wane ne imami masu ba.
Ba mu sani ba.
Wa ajizuna anil wusuli ilaihi, kuma ba zai yi mu kai ya zuwa ga menene gare su ba. Wa ajizuna an istifadati dini wal ilmi minhum. Kaga Malam Fakhrur Razi ya gano ba kujerar mulki za su hau ba. Allah yana so ku karɓa addinin ku ne da ilimin ku a menene A gurin su.
Da ilimi daga wurinsu.
Ashe maganar Imam Ali da muke wa kasan suna ta cewa in shi nan abu ya auku shekara 1000 da suka wuce, kullum Gadir ya zo sai sun taru wai ranar da manzon Allah ya naɗa Imam Ali. Malam, ba muna magana Imam Ali an naɗa shi ya hau kujerar mulki ba. Idan kujerar mulki ne, ya riga ya wuce. Idan khalifa na farko ne ya kamata ya hau, ya riga ya hau.
Ya
Imam Ali ya kamata ya hau, bai hau ba, duka sun ta suna gurin Allah, Allah ya musu hukunci. Kuna ku amene ne mu matsalan mu ba ta kujerar mulki ba ne. Malam Fakhrur Razi yake cewa mun ajizuna an istifadati dini wal ilmi minhu. Ashe ana so a karɓi addini da menene?
Da ilimi.
Ilimi a gurin su, su ɗora mutum akan menene hanya. Mu abinda muke cewa, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora Imam Ali kenan. Ba wai magana kujerar mulki bane bare ka ce ya wuce. Yake cewa wa idza kana al'amru kadhalika, nace to idan muka kaddara cewa ba mu san su ba, ma mun san su ba za mu iya kaiwa gare su ba ta yadda za mu amfana ta karɓi addini da ilimi a gurin su ba. Ya ce alimna annal ma'asum, za mu fahimci cewa ma'asumi allazi amara Allahu almu'minina bi ta'atihi, wanda Allah ya umarci muminai da su yi mishi da'a, laisa ba'dan min ab'adil umma, ba wani ɓangare ne ba na al'umma. Saboda in wani ɓangare ne ya kamata mu san su wane ne, ba mu san su ba. Wala ta'ifatan min tawa'ifihim, kuma ba wani group bane, ba wata majmu'a bace, ba wani gungu bane, ba wata ƙungiya bace daga cikin ƙungiyoyin ba.
ƙungiya ta mutane ba.
Walamma batala hadha, idan ya zama wannan ya ɓaci cewa wani ɓangare ne daga cikinsu, wajaba an yakuna zalikal ma'asum alladhi huwa al-murad bi qawlihi wa ulil amr ahlal hal wal aqd min al umma. Idan ya zama cewa ba zai yi ba mu san su ba, ya ce wajibi ne wannan ma'asumin wanda Allah ya umarta da a yi maɗa'a wa ulil amri ya zama ahalal halli wal aqdi ne daga cikin al'umma. Wa zalika yujibul qat'a, wannan kuma zai wajabta muna mu samu yaƙini bi anna ijma al'ummati hujja, cewa al'umma tunda su suke zaɓa ahlul halli wal aqdi, sai ya zama Allah yana so ya ce ulul amri anan su ne wane ne? Ijma'in al'umma. Wannan menene abinda Malam Fakhr
Shine natijar da ya je zuwa gare ta.
Natijar da ya je zuwa gare ta. Wala Allah wani ya ce Malam Fakhrul Razi, amma me yasa ba za ka ɗauki abin da 'yan Shi'a suke faɗi ba? Ya ce maganar 'yan Shi'a tana da matsala guda, matsaloli da za mu hana mu karɓe su. Ya ce daga cikin matsalolin, annahu ta'ala amara bi ta'ati ulil amr. Allah ya umarni da mu yi ulil amri da'a a saki. Wannan duk mutumin da yake jin Larabci ko baya jin Larabci, in ya ɗauki ayar ya kai ma malami ya ce ya fassara mai ba tare da ya mishi sharhi ba me ayar take nufi, zai san cewa Allah yana so a yi musu da'a ne a sake. Ya ce to wannan umarnin da Allah Maɗaukakin sarki na yi ma ulul amri da'a, wa ulul amri jam'un. In muka kalli kalmar ulul amri, jam'i ne, ba mutum ɗaya ba ne. Kaga da waliyi ne, waliyul amri, sai mu ce menene? Ɗaya. Amma kaga ulul amri jam'i ne. Ya ce wa indahum, su kuma a gurin Shi'a, la yakunu fi zamani illa imamun wahid. A zamani ɗaya ba a samun menene? Imamai ulul amri masu yawa.
Imami.
Su 'yan Shi'a sun ce a kowane zamani ulul amri ƙwaya ɗaya ne, ba sa da yawa.
Ɗaya.
Alhali ita kuma ayat ta ce a yi ma ulul amri da'a ne, wanda yana nufin menene? Jam'i ne.
Saboda haka kenan ba na 'yan Shi'a ba ne.
Ba zai yi a ce na 'yan Shi'a Ba na 'yan Shi'a ba ne. Wa hamlul jam'i alal fardi khilafu zahir. Ku zo ku ce muna ulul amri mutum ɗaya ne, ya saba ma zahirin aya Alkur'ani, saboda aya Alkur'ani cewa menene? Ulul amri jam'i ya kawo, masu yawa ya kawo, la aƙalla mutum uku.
Uku na.
Ku kuma kun ce kowane zamani menene? Mutum ɗaya ne. Wannan dalili na farko. Dalili na biyu, ya ce annahu qal, Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in faradduhu ila Allah wa rasul. Allah ya ce in kuka yi jayayya a wani abu, to kuma da shi zuwa ga Allah da manzon shi. Walau kana al-muradu bi ulil amr, da ulil amri yana nufin al-imam al-ma'sum, la wajaba an yuqal. Da ulil amri yana nufin imami ma'asumi yanda 'yan Shi'a suke faɗi, da Allah ya kamata ya ce ne fa in tanaza'atum fi shay'in faradduhu ila al-imami. Amma me yasa Allah ya ce faradduhu ila Allahi war rasul, bai kawo ulil amra, bai kawo imami a nan ba? Ya kamata Allah ya ce a maida shi zuwa ga menene? Imami. A dunkule a taƙaice, Malam Fakhrul Razi a nan ya faɗi zantuka guda uku da za mu iya dunkule su. Kafin mu je can, bari mu faɗi littafin da ya faɗi, shine littafin shi a Tafsirul Kabir ko Mafatihul Gaib, bugun Beirut, Darul Ihya Turath Arabi, ɗaba'a ta farko shekara ta 1429, wanda ya daidai da 2008, a juz'i na 4, shafi na 112 zuwa 114. A takaicen mutum ya koma tafsirin ayar ati Allah wa ati Rasul wa ulul amri minkum. Akwai abubuwa da yawa da Malam Fakhrul Razi ya faɗi a nan da babu laifi kafin mu zo mu kawo dalilin zaman Imam Ali alaihi salam, ɗaya daga cikin ulul amri wanda muke shine asasin maganar mu.
daga ciki, na'am.
Akwai buƙatar mu ɗanyi gyaran fuska in sahat ta'bir ga zantukan Malam Fakhrul Razi.
To amma da yake a taƙaice bai fi minti 1 ba muke da shi.
Eh, ba matsala, la aƙalla masu kallon mu su san cewa za mu yi magana a kai a baya.
Saboda haka yawa. Na.
Cewa na farko ya ce ba zai yi a san shi ba. Tunda ba zai yi a san shi ba, zai zama cewa menene? Dole mu ce ba wasu ne daga cikin al'umma ba. Na biyu, ya ce waɗanda 'yan Shi'a suke faɗi ba za mu karɓe su ba saboda dalilai kamar haka. Daga cikin dalilai, ulul amri jam'i ne, su kuma 'yan Shi'a sun ce mutum ɗaya ne imami. Daga cikin dalilai, Allah cewa in kun yi jayayya ku koma ma Allah da manzo, bai ce a koma ma menene?
Shi imami ba.
Imami. Wani abu da yake da ban mamaki, Malam Fakhrul Razi a maganar shi ya ce muka ce imami ne ƙwaya ɗaya, mun saba ma menene? Zahirin Alƙur'ani.
Mun saba wa aya Na.
Aya Alƙur'ani me ta ce? Ulil amri minkum, daga cikin ku suke, mutane ne irin ku, ijma'i mutum ne.
Minkum, daga cikinku, kuma bai ce dukan menene dukanku ba. Wannan insha Allah zama mai zuwa za mu ɗauko su mu sasa a teburin bahasi, sannan kuma mu ɗauko hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, mu tabbatar da cewa Imam Ali alaihi salam yana daga cikin ulul amri da Allah subhanahu wa ta'ala ya magana da su a wannan ayar ta Alkur'ani mai girma.
To alhamdulillah, Allah gafarta malam, muna godiya sosai, Allah saka da alheri da wannan bincike mai matakar mahimmanci. Muna fatan Allah ta'ala ya ɗore da ya kawo ɗorewa wannan bincike kuma ya bada fa'idar da ake nema. Masu kallon mu, insha Allah lokaci ya ƙare mana, amma ku saurare mu sati mai zuwa cikin nufin Allah ta'ala, idan muna da rai insha Allah za mu zo da wannan, za mu kawo muku ci gaban wannan shiri namu. Har zuwa wannan wancan lokaci nake cewa a madadin wannan gidan TV na Alwilaya mai albarka, ni da na gabatar Anas Abdullah da kuma babban bakonmu Malam Yusuf, nake cewa insha Allah ku saurare mu zuwa wani sati. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.